Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Mazan Jiya. Shirin Mazan Jiya shiri ne da ya shafi rayuwar al'umma, kuma yake faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa da wayar da kan al'umma akan yadda rayuwa take, musamman ma matasa. Shiri ne da yake ba mu damar tattaunawa da shugabanninmu, iyayenmu da kuma kakanninmu, waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau, ta inda suke ba mu tarihin rayuwarsu, gwagwarmayar da suka fuskanta a rayuwa, jajircewarsu akan gaskiya da kuma nasarorin da suka samu, har ma da gudunmawar da suka baiwa al'umma. Sunana Khadija Ibrahim, kuma ni ce zan gabatar. A yau ma mun sake dawo muku da Honorable Salihu Ɗahiru Malumbo, wanda wancan satin da ya gabata mun fara tattaunawa da shi, duba da muhimman abubuwa da muke kan tattaunawa wanda ba mu kammala ba, shi yasa yau ma muka ƙara dawo muku da shi ta inda za mu ji abubuwa masu amfanarwa. Baba, barka da wannan lokaci.
To, barkanmu dai, barkanku da zuwa.
Yauwa, mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gida, ya ƙoƙari?
To, duk mun gode Allah.
Sannu.
Yawa.
Duba da wancan lokacin ka kasance kai malami ne mai jajircewa akan duk abin da ka tsaya a kai. Yaya yanayin koyarwa ku ya kasance a wannan lokaci, kuma yaya kuka yi yanda kuka tafiyar da ɗalibanku na wancan lokacin?
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Yan uwa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dangane da koyarwa irin na da, koyarwa, wato mu mun ɗauke shi a lokacin ta hanyar tarbiyyantarwa da kuma hana waɗansu miyagun al'adu. Wancan karo na gaya muku, mu ba mu tasamma koyarwan ba sai da muka hangi al'adunmu masu kyau za su gushe, munanan al'adu za su shigo mana. Miyagun al'adun shine, a da na gaya muku ba, in aka aure tsakanin saurayi da budurwa, samari su suke kai wannan amaryar ɗakin mijinta. Kuma za ku ga samari suna tiƙa rawar kalangu. To abin da ya ba kyan gani. To a lokacin mu sai muka ga wannan abun bai dace da al'adarmu ba. Kuma a shari'ance bai dace ba. Saboda haka kaɗan daga cikinmu muka ce, to ai ya kamata mu kafa makarantar dare don mu yaƙi wannan al'ada. Shi ne dalilin da ya sa muka kafa makarantun dare, kuma alhamdulillahi muka yaƙi wannan al'ada kuma muka yi nasara. A wannan nasara da muka yi kuwa har aka sa mana suna, na gaya muku aka sa mana suna Mai Tazuge. Saboda muna yaƙar su masu wannan al'ada, su kuma masu kiɗan suna ganin mun kashe musu kasuwa. To saboda haka har Allah ya taimake mu, cikin yardar Allah muka yi nasara. Wannan makarantu su ne har yanzu.
Haka ne.
To.
Na'am. To baba, ya kuma yanayin ɗalibanka ya kasance?
To alhamdulillah, ɗalibai na makarantun dare, musamman na makarantar mai suna Misbahuddin.
Na'am.
Wannan makaranta ta yi albarka ƙwarai da gaske, don ta yaye ɗalibai masu albarka masu yawa.
Haka ne.
Amma lokaci ba zai bar mu in wasafa muku su gaba ɗaya, sai in kira muku kaɗan daga cikinsu.
Haka ne.
Akwai Malam Nazifi Ahmad.
Na'am.
Wannan wanda yake kwamishinan watsa labarai ne na Plateau State. Almajirinmu ne. Kuma akwai babban sakataren Jama'atu Nasril Islam na ƙasa baki ɗaya. Shi ma wannan almajirinmu ne.
Na'am. Ya sunan shi, baba?
Sunan shi Khalid Aliyu.
Na'am.
Khalid Aliyu.
Na'am.
Wanda yanzu farfesa ne. Farfesa Khalid Aliyu.
Haka ne.
Shi ma almajirinmu ne.
Haka ne.
Kuma akwai wanda ake kira Yakubu Musa Katsina. Yana cikin ƙungiyar Izala, Izalatu.
Haka ne.
Yanzu babban malami ne, ina ma da makarantu, ina da ɗalibai masu yawan gaske, ina Katsina. Akwai Sunusi Mamman Fulata, shi kuma ina Kano.
Shi limamin wata anguwa ne ma, kuma ya buɗe yana da makarantu nasa na kansa.
A can Kano ɗin.
A nan kan a can Kano. Wai na gaya miki wanda muka yi, wanda muka yaye ne daga nan.
Eh, ƙalilan daga cikin ɗaliban.
Kaɗan daga ciki. To a nan kan akwai, muna da kaman su Yakubu Mu, ga su nan dai suna da yawa.
Gaskiya ne.
To suna da yawa, alhamdulillahi, kaɗan zan dai takaita miki haka.
Eh, na fahimta.
To wayannan mutane suna nan da yawa, kuma wannan makaranta mai albarka wallahi ta yaye ɗalibai masu yawan gaske.
Haka ne.
Kuma har ƙungiyar ta zo ta cure da sauran makarantu, shine ta zama a Ittihadu Anwarul Hidaya.
Masha Allah.
Ittihadu Anwarul Hidaya, a wato akwai wasu makarantun su kuma ƙungiyar suna nan Ittihadu. To lokacin da muka yi yawa ƙwarai da gaske, muka bubbuɗe makarantun ko ina.
Haka ne.
To waccan ƙungiya sai ta zo da mu namu Jama'atu Anwarul Hidaya wanda take ƙarƙashin Misbahuddin, sai aka ce Ittihadu Anwarul Hidaya. Ko yanzu ki aka je maulidi, za ki ga wannan ƙungiyoyin sun je suna karatu a filin maulidi.
Gaskiya.
Ana ce Ittihadu Anwarul Hidaya, wanda Isuhu Yahaya shi ne yake jagorar wannan ƙungiyar.
Na'am. Wannan haka yake, masha Allah. To baba, ana maka da inkiya Honorable Salihu Ɗahir Malumbo. Shin ka taɓa yin siyasa ne ko kuma yaya abin yake haka samu wannan inkiyar?
Alhamdulillahi. A to na taɓa siyasa.
Na'am.
Siyasa kuma, siyasa min na yi kashi-kashi.
Na'am.
Kashi-kashin da na yi, a mun yi tun zamanin Zaharar Haƙƙo da RSS. A to Zaharar Haƙƙon nan ita NEPU ce.
To.
Kuma RSS ɗin nan, a to kama a ce 'yan nursery ne da 'yan firamare.
Haka ne.
Misali.
Na gane.
Mu 'yan Zaharar Haƙƙo yara ne ƙanana wanda ba su kai RSS ba.
Na'am. Haka.
RSS ɗin nan reshen samarin Sawaba.
To haka ne.
Wa'annan shine kaman su Jibrin Zololo, su Sarkin Nafa Usman Tatangi da makamancin irin wannan. To su ne samarin, mu kuma muna biye da su.
Ku kuma kuna biye da su.
Yawwa.
Su kenan.
NEPU ba mu, su ba su kai NEPU ba, mu kuma mu balaga mun kai su ba.
Na'am.
NEPU sai a su Alai Salo na Kandani da su a Gamba Hawaja da makamantansu, wa'annan su ne NEPU, su ne 'yan NEPU.
Na'am. Haka ne.
Wa'annan RSS su suna bin su, mu kuma Zaharar Haƙu muna bin wa'annan.
Haka ne. Wannan haka yake.
Tashi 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 kenan.
Haka ne.
To alhamdulillahi, lokacin da duk aka gama wannan abin nan, aka zo aka yi juyi mulki.
Haka ne.
Ma'ana ai kafin juyin mulki kai. To hali ya yi a aka samu, muka samu kanmu a wani yanayi wanda duk gaba ɗaya siyasa ta rushe. Sai muka koma kafa club club club, wanda Malam Tsoho Ahmadu, Allah ya ƙara mar lafiya, don ina nan da rai, shi ne mahaifin wani yaron shugaban 'yan uwa wanda ake Tsoho Ahmad, mahaifinsa.
Haka ne.
To wannan shine shugaban, yana kokkoya mana wasu abubuwa na haɗin kai.
Haka ne.
Muka zo ga haɗin kan gaba ɗaya. Ana nan duk wannan ya rushe, aka zo aka ba da mulki.
Haka ne.
To da aka ba sojoji suka ba da mulki na wajen Shagari.
Haka ne.
Bayyanan Shagari sai a kafa NPN.
Haka.
To NPN kuwa wa'yancan wayannan mutane irin su a Inuwa Ali da makamantansu, sai suka ce ai mu kuwa mu ne a haƙu da tsaye da mu,
Haka ne. Gaskiya ne.
don ga irin gwagwarmayar da muka yi a da na ɗawainiya da jama'a.
Haka ne.
To ya kamata mu ɗin nan a sa mu a
Shugabanni.
shugabanni a kan zaɓe.
Haka ne.
To.
To sai aka kira ni, aka kira Inuwa Adda, aka kira Inuwa Ɗa Naca. To a taƙaice mu aka tsaida mu dai a tutar ƙarƙashin NPN. Muka ci zaɓe zamanin Shagari a 1979 kenan. Muka yi shekara 4. To kin ji inda na samu honorable kenan.
Masha Allah. To baba, wannan da aka zaɓe ku shekara 4n, wakilci ne ko kuma menene a shi kanshi siyasa, ko kuma wani ofis ne za ku yi aiki a gurin?
Wakilci ne. An zaɓe mu a matsayin wakilci. Na mu 'yan majalisa ne a shekara 4. Kuma alhamdulillahi mun ɗan yi ayyuka gwargwado. Don a constituency mu na lokacin Solomon Lar shi ne gwamna. Mu kuwa NPN gaba ɗayanmu a Plateau State. Don Plateau ɗin ta haɗa har da Nasarawa. Mu tara ne. A mu taran nan, alhamdulillah, mu ayyukan da muka yi. Yankin ga secondary school na Gangare. Ni na kawo ta.
Masha Allah.
A secondary school na Babale, ni na kawo ta. Don a lokacin an ba kowane memba, an ce ya kawo filin da za a gina mar a secondary school a constituency sa. Don mu nan a Jos a da, a lokacin da ya wuce, iyakacin karatunmu firamare, ba inda za ka yi secondary, sai dai ka tafi ko Bauchi ko Kano ko dai wani abu. Amma kai Bahaushen Jos, Musulmin Jos, ba za a baka wannan hanyar ka yi firamare ba.
Ka tafi secondary
A kai secondary ba. Iyakacin mu firamare.
Na'am. To, masu kallon mu, da haka za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa ba da jimawa ba.
Unity. Unity.
Likitan Unity shiri ne da muke tattauna batutuwan da suka shafi kiwon lafiya, inda muke gayyato muku ƙwararrun likitoci tare da masu faɗa a ji a harkar kiwon lafiya domin wayar da kan jama'a akan abin da ya shafi kiwon lafiya.
Ciwon hanta nau'in B.
Siga da maiƙo a cikin kayan abinci.
Mu sani lafiya jari ce, sannan ita ce ginshiƙi kuma tubalin kowace ingantacciyar al'umma.
Bare ya kawo ma tarnaƙi a harkar lafiya.
Har wa yau, matakin farko na kula da lafiya shine samun sahihi, ingantacce kuma nagartaccen bayani akan abin da ya shafi kiwon lafiya. Ku kasance tare da ni Jamil Abdullahi Mazadu a shirin Likitan Unity, wanda zai ringa zuwa muku duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana. Ku kasance da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Sai muna da lafiya za mu yi walwala duniya.
Matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma, idan sun gyaru al'umma ta gyaru. Musamman masu dogaro da kai domin gudanar da ingantacciyar rayuwa na yau da kullum. Wannan dalili ya sa gidan talabijin na Unity TV ya ƙirƙiro muku shirin matasa. Shirin matasa zai ringa zuwa muku a duk ranar Litinin da misalin 11:30 na safe zuwa 12. Kasance tare da ni Fatima Abubakar a cikin shirin matasa a tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kunna, muna nan a cikin shirin Mazan Jiya, kuma muna tattaunawa da Honorable Salihu Ɗahir Malumbo. Baba, barka da dawowa.
Barkamu dai.
Masha Allah. Baba, duba da yanayin ku yanzu, yanayin da yanda ta kasance, shin siyasa ana yin ta ana bin ƙabilanci ne ko addini ko kuma ra'ayi ne zalla? Ya kake ganin taku take da kuma yanayin yanda yanzu tamu take?
Eh to, alhamdulillah, akwai bambanci.
Na'am.
Bambanci shine ita siyasar da ra'ayi ne. Ta yanzu kuwa ta haɗa abubuwa da yawa. Da yanzu ba ra'ayi ne gaba ɗaya tsagwaransa ba. Akwai son kai, akwai kuma son a zuciya da sauransu.
Haka ne.
Abin da sa na ga miki na ce mu namu zamanin, siyasar mu ta wancan lokaci siyasa ce ta bin, ba na ce Bana ce ba ƙa'ida ba, ana bin ƙa'ida, su ma nan suna bin irin tasu ƙa'idar. Amma mu tamu ba za ka yi komai ba sai da ra'ayin na gaba da kai.
Haka ne.
Misali, yanzu na ce miki na kai makarantu Gangaren Jos da Babale.
Haka ne.
Lokacin da muka samu wannan damar, mun je mun samu shugabanni, wato ni kamar ni na je na samu Sale Hassan a Gangare.
Haka ne. Haka ne.
Mai gida, ga shi an ba mu shawarar mu kai makarantu mazaɓarmu, yaya za a yi? Shi ya fara ce ka kawo mana ɗaya Gangare, ɗaya ka kai ta Babale.
Haka ne.
Ban masa musu ba, ban kuma nemi komai ba.
Haka ne.
Haka na je na rubuta wa shi Samba Daju, kwamishina na education na wannan zamani. Na ce ga constituency inda nake so a kai, kuma na aka kai.
Haka ne.
To, kin ga ban san wanda ya gina ba, ba kuma gina makarantar da ni ba, kuma ban tuhumi wa ya gina ba.
Haka ne.
Ni dai in ga makaranta an gina.
Shi kenan.
To ma an gina, alhamdulillahi. Amma na yanzu za ki ga idan aka zo aka ce a kai abu kaza, ko aka kai member ya roki cewa za a kai abu kaza constituency sa, to wataƙila sai shi an bashi a hannunsa.
Haka ne.
Don ko ya yi kwangilar, ko ya ba waɗansu kwangilar, to dai Allah ya sauke.
Amin ya Allah. Wato komai ana bin ra'ayi.
To saboda haka Yawwa, to saboda haka kin ji abin nan, a to ba biyayya dai kawai. Na yanzu ko abin da kuma ake nema har yanzu biyan buƙata.
Haka ne.
Ba ra'ayi ba.
Haka ne.
Dan ba na mantawa abokina, Allah masa rahama, Inuwa Adda.
Amin ya
Ya ce, ya kira sunana da na gaji, na gaji, na gaji. Na ce kai, zan rubuta, zan fita daga maganar majalisar nan, zan fita daga majalisa. Ya ce a'a, kuɗi kan ba za mu samu ba, amma za mu samu mutunci.
Haka ne.
Kar ka sa ranka a wai za mu yi kuɗi a wannan abu, amma za mu yi mutunci.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, to wannan kuwa wannan mutuncin shi muke cin gajiyarsa har yanzu.
Haka ne. Haka ne. To baba, ana ta batun cewa matasa su shiga siyasa a rinƙa damawa da su. Duba da yanayin a yanzu siyasar da matasa suke yawanci sukan kasance kamar 'yan bangan siyasa ne. To ko ya kake gani na wancan lokacin naku, tunda a lokacin ku kun fara tun daga ƙanana zuwa matasa har zuwa manya waɗanda suka daɗe a cikin siyasa?
Eh to, ai abin da zai cutar da matasan yanzu ba masu tsawatar musu. Tsawatarwan shine ba masu cewa kai kar ka yi kaza, kuma ya yadda ka yi kaza, umarni kenan, ya yadda. Saboda haka aka bar yaran kawai sakaka. Ba manyan da za su gaya musu, so kuma yaran ba za su iya karɓan umarni da abin nan ba. Illa dai abin da na gaya miki ɗin nan da farko, a san a kai ga wani matsayi da gaggawa shi yake damun mutane yanzu. Amma idan mutum zai jira cewar lokacinsa na arzikinsa, Allah ya bashi arziki a hankali, to kin ga yayi. Amma ci da zuci, to shi yake kai su abin nan. Yanzu kowa zai tsaya don yayi kuɗi ne, ba don suna ba, ba don kuma ya taimaki al'ummarsa ba. A shi kawai ya yi kuɗi, kawai shi ya dame shi. To kin ji bambancin da kenan da yanzu. Da manyan za su iya gaya wa na ƙasa da su, ko da ke da manyan ma da alhamdulillahi ba a ce komai ba. Amma yaran su ma suna gani ne daga manyan. Don su ma manyan su ma muradin su kenan, kowa dai ya shiga ya kuɗi.
Haka ne wannan.
To saboda haka su ma yaran sai su ma suka sake zuciya, su ma abin da za su yi don kuɗi ne. Tun da ga wani ma ya samu, ga wani ma, har kuma mata.
Haka ne.
Eh, to za ki yance mata an same ta da kuɗi biliyan kaza, a ko abin nan na kaza ko abin na kaza. Alhali kuma kuna ta ce mata ana siyasa ba ku, ba ku.
Kuma ana tura ma, yanzu an so mu tura matan, kuma sai ka ji mata ta wawuri kuɗin da namiji ba zai abin nan. To dai Allah ya sauƙi.
Gaskiya Allah ya gyara mana. To baba, ko akwai wata shawara da zaka ba wa 'yan siyasa matasa da matasa waɗanda suke so su yi siyasa mai tsafta irin taku, da kuma waɗanda a yanzu haka suke cikin siyasa, ta yaya za su gudanar da aikinsu yanda za a yi irin shugabanci irin na lokacin ku?
To na lokacin ma akwai ɗan abin nan. Sai an koma ita siyasa kanta, sai fa an koma shugaban siyasa shi yake da iko, ba gwamna ba.
Haka ne.
Ba gwamna ba. Shugaban siyasa shi yake da iko, yake da ragama.
Haka ne.
In ba a cire wannan abun daga hannun gwamnoni ya dawo kan shugaban siyasa ba, to an dinga tafiya kenan haka. Don yanzu dama da gwamna ya zama gwamna, to shi kenan shugaban siyasa yana ƙarƙashin gwamna, wanda kuma ba haka ba ne, ba haka ƙa'ida take ba. A ƙa'ida shugaban siyasa shine shugaban gwamna, ba gwamna ne shugaban siyasa ba. To in aka yi wannan, kin ga har ƙasa, grassroots kenan ko? To su ma za su girmama shugaban siyasa, su daina ganin cewar gwamna ne zai musu kaza ko gwamna ne zai ba su kaza. To kin ga daga nan duk abin da shi shugaban siyasa ya faɗa, to magana za ta tafi har ƙasa. Amma yanzu in gwamna ya kira ni, to na san kuɗi zai bani.
Gaskiya ne.
In gwamna ya kira ni, na san wani zance za mu yi da shi na abin nan. Amma ba na gyaran siyasa ba. Masu kyautata siyasa su shugabannin siyasa su ne.
Gaskiya ne. Haka ne. Allah ya sa mu dace.
Amma amin.
Masha Allah. To baba, mun gode sosai.
To ni ma na gode muku. Sannu ku da
To masu kallon mu, da haka shirin namu na mazan jiya ya kammala. A madadin shi bakon namu Honorable Salihu Ɗahiru Malumbu da duk waɗanda suka taimaka mana shirin ya kammala. Ni Khadija Ibrahim da na gabatar nake mana fatan alkhairi, sai wani makon in Allah ya kai mu. Mu ci gaba da kallon tashar Unity TV.